Riga fata ɗan musulmi ƙaddara ta ka faɗawa ya tsallake ba makawa in ta karo ba yadda za ka farrage daure ka ci wannan ƙaddara. Ƙaddara komai zai zo ƙarshe, dukkan wahala kai dai ka jure ta. Ƙaddara ta afkawa.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka dai. Kana nan kana ta aikin ka.
Ya ko. Wallahi ai in dai aka ce maki dare yayi, yanda kika san kare haka nake. Ba na nan, ba na nan wallahi.
To kai ina za a haɗa ɗan kare da ɗan mutum.
To haka ɗan.
Yanzu dai ba wannan ba.
Eh.
Nawa ka ce min ma kana buƙata?
10,000. In na samu 10,000 nan, to insha Allah ko me kike buƙata an gama shi.
10,000, 10,000 kacal kake.
Kacakal ta ishe ni.
Ai shi biyan buƙata ya fi dogon buri.
Ƙwarai ma.
Ƙirga ka gani nawa ne. To ai ka gama jiƙa su da miyo.
20,000.
Ka ce nawa kake buƙata?
10,000.
10,000. Na baka 20.
Eh, a kika ban 20.
To ka tabbatar da abin da na saka bara a samu akasin haka.
Ai in Allah ya ba wani kuskure ba akasi insha Allah.
Kar ka saɓa alkawari. Kar ka saɓa alkawari.
Insha Allah Hajjaji.
Ka fahimta?
Na gane.
Kana iya saɓa. Ka cika alkawari.
In Allah ya in Allah.
Ka tabbatar kar mu samu akasin haka. Aka samu akasin haka.
Ai ba matsala, ba matsala in Allah da. Insha Allah ba matsala.
Shikenan. Yanzu
Eh ba.
ina jiran ka.
To shikenan, nagode.
Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Allah sarki na baka aiki.
A ba komai ai. San duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
Ka zo mu ci abincin mana, na san kai ma kana buƙatar abinci saboda ka gaji.
Me isa kika min ƙarya?
Ƙarya kuma?
Me isa kika min ƙarya? Ba ni wayarki. Ba ni wayarki.
Kai haƙuri don Allah, ba haka ba ne, ba da wani manufa ba ne.
Ban san an aikata ba, ƙaddara ce ta sani ciki ban sanya ni zana yau ba. Ƙaddara.
Me isa kika min ƙarya? Me isa kika zo da fuska biyu?
Ƙaddara, ƙaddara, ƙaddara ta riga fata. Ɗan musulmi ƙaddara ta ka faɗawa ya tsallake. Ba makawa in ta karo ba yadda za ka farrage. Daure ka ci wannan ƙaddara,
Me isa kika min ƙarya? Kin ce min baki da waya. Wace ce ke?
ka jure ta.
Haka ne. A gaskiya kamar yadda na gaya maka. Sunana kenan kuma sunan mahaifina kenan. Za a yi min auren dole ne. Shi yasa na gudu daga gida.
Tuna cikin wannan hali. Wata rana da mamata da babana. Babana tsohon soja ne. Muna zaune. Wata rana.
Ya ƙoƙari. Alhamdulillah. Ya haƙuri fa, bari na kira ta. Fatima, in kin gama kukan sai ki je ki same shi a waje. In kuma ba haka ban kukan kike jin kike son yi, ki ci gaba da yin kukan har mahaifinki ya shigo ya zo ya same ki a nan. Ni na tafi.
Dakata! Kar ka sake ka zauna mana a kujerar nan. Domin idan ka zauna a kujerar nan, zan yi maka abin da za ka yi da na sanin sani na a rayuwa. Ka fahimce ni?
Ba laifi ba ne idan masoyi ya baiwa masoyansa umarni. Na ji daɗin wannan umarnin naki.
Kashedina na ƙarshe da zan maka shine kar ƙara takowa layin anguwan nan da sunan ka zo gurina. Balantana har ka ɗauka ƙafa ka shigo cikin falon nan da sunan ka zo gurina.
Idan zan zo wajenki sau dubu, ki min wulaƙanci, ba zan daina zuwa ba. Kin san dalili? Zuciyata ce take son ki, ba idanuna ba. Sa'an nan ina bin umarnin zuciyata ce, ba zan taɓa bijire mata ba.
Kar ka yi kuskuren aikata abin da kake shirin aikatawa, domin ko zan yi maka abin da duniya za ta yi Allah wadaran da kai.
Kar ki damu, in dai akan wannan ne zan jure, kuma ba zan taɓa gajiya da azabtarwa da za ki yi wa zuciyata ba. Ki jira dawowata anjima, domin kuwa akwai magana mai mahimmanci da zan zo miki da ita.
Babu Allah, me kake so in yi ne? Na shiga uku, na haɗu da kaddara ta. Wannan naci. Tsakanina da kai sai dai Allah ya mana hisabi.
Kaddara, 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 kaddara.
Fatima, Fatima, tashi, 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 tashi ki hau kan kujera. Me haka? Haba mamana, haba mamana. Yanda na faɗa miki, Fatima, abin da nake so da ke wannan kukan da kike duka ba zai taɓa amfanan ki ba. Kawai ki rungumi kaddara. Kin ji? Ki haƙuri.
Mommy, Daddy ya tarwatsa min farin ciki na. Mommy, Daddy ya sa ni a cikin damuwa. Mommy, Daddy ya sa ni a cikin damuwa ba dare ba rana. Mommy, me yasa Daddy zai yi min haka?
Fatima, Fatima, ai ke kin san daɗin ki yana son ki sosai. Ba zai taɓa sa ki a cikin damuwa ba. Abin da nake so ki sani, daɗin ki ba zai taɓa kawo miki abin da zai cutar da rayuwanki ba. Yana son ki. Ki yi haƙuri.
Mommy, wallahi baya so na. Mommy, inda yana so na zai so abin da nake so, zai so farin ciki na. Wallahi Mommy, in kuka takura min sai na aure Yasir. Wallahi Mommy, zan iya mutuwa.
A'udhu billahi. Mutuwa.
Ai ko ya zama dole ki aure shi. Ko da ba shi ne ra'ayinki ya baki ba. Daidai da ra'ayi. Wannan shine abin da zan gaya miki saɓanin ikirarin da kike yi a yanzu.
Ba na son Yasir, ba na son Yasir, sai na mutu. Wallahi ba na son shi.
Sai dai ta mutu. Fine. Sai dai ta mutu. Amma za ta aure shi. Wannan fa ba zaɓi ba ne. This is my orders to you. I hope I have spoken. Ke kuma yanzu bari in gaya miki wani abu. Aikin da za ki yi a nan shine ki tabbatar kin cusa mata soyayyar wannan yaron. Ina gaya miki haka ne domin idan baki hakan ba, wannan matsalar za ta dawo kanki. Kin fahimce ni da kyau? Ba ma magana sau biyu.
To,
Da magana ɗaya aka san mu. Tun a jini har gidan soja har dawowa nan. Ban so in sake wannan magana. Good.
Umma, yanzu ke ma kina goyon bayan in aure wanda ba na so?
ba wai ina goyon bayan shi ba ne da yin auren miki wanda ba kya so. Abin da nake gudun faɗawanki a hallaka, Fatima.
Insha Allahu ba zan ma faɗa ba, Umma. Amma na san yanzu babu abin da ya yi saura. Duk wani baƙin ciki ina tattare da shi, babu abin da ke min daɗi. Dare da rana na cikin ƙunci, zuciyata tana fuskantar damuwa.
Ya isa, ya isa.
Kamar yadda nake gaya miki, ni ba tun yau ba nake ganin waɗannan updates ɗin, kuma ai na ma saka miki a na gwada miki wannan app ɗin. In kika duba, you don't have any problem.
Eh, na gani. No.
Da kanki za ki zauna and you upgrade yourself.
Okay.
So irin waɗannan abubuwan yanzu
Ai ko komai ya zo da sauƙi.
a wannan rayuwa mostly za ki ga in mutum yana son ya amfani da waya, akwai abubuwan da za ka yi don nasara.
Eh.
Karatu za ka iya yin karatu, komi za ka yi.
Mm. Mm.
Amma kun aka bar ku kawai sai ku zauna daga wance ta ɗaura kallabi mai kyau, ana shagon kaya, ana chatting kawai haka kurum babu wani abu.
Haka ne Alhaji.
So it is high time, kuma wannan a matsayinki na mace za ki iya amfani da shi wajen tarbiyyantar da yara da sauransu.
Mm. Haka ne. So Alhaji.
Menene? Na ga ina ta magana amma huskarki wani abu daban, wasu saƙe-saƙe kike ta yi a zuciyarki.
Haka ne.
Menene?
Wani magana ne nake so na faɗa maka.
Ina jin ki.
Maganan yarinyar nan ne. Alhaji, bai dace a ce mai mata auren dole ba. A bar ta zabi ra'ayinta. Baka ga yadda ta koma kwanan nan ba Alhaji?
Falmata. Falmata.
Na'am.
Falmata. So nawa na kira ki?
So uku.
To kin ga daga yau ban san in ƙara jin wannan maganar. Zancen auren dole ko zancen ko maganar abin da ya shafi yarinyar nan Haƙƙi ba a kanki yake ba. Wannan umarni nake baki, ba shawarar ki nake nema ba. To wai ma bari in tambaye ki, da aka zo naki auren, haka kurin aka buɗa miki kika shiga kasuwa neman miji? Saboda haka ban so in ƙara jin abin da ya shafi irin wannan maganar. Kin gane?
Kai haƙuri.
Better.
Ya zama dole in nema ma kaina mafita. Muddin ina tare da su Daddy, ba zan taɓa samun mafita ba. Ya zan yi in nema ma kaina mafita sai idan ba ma tare?
Ƙaddara ce ta sa na kamu da so a zuciya, kar ki bari so ya yi min lahani. Ƙaddara ce ta sa na kamu da so a zuciya, kar ki bari so ya yi min lahani. Zuciya ta makanta da a ce ta da bauta, to jini na da fata.
Fatima, kina nufin ni ban dace da ke ba?
Tabbas ba mu dace da kai ba, domin ko zuciyata ba ta son ka, ba na son ka Yasir wallahi.
Ƙarya ne. Kina so na, kuma sai kin aure ni.
Kaddara, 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 kaddara.
Malam, lafiya?
Wani taimako na zo nema a wurinki, amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasan labban naki.
Amma malam, kana son rayuwarka? Zai fi maka sauƙi ka rabu da ni.
Me yasa?
Bana so ka sa rayuwarka a cikin haɗari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan je. Su waye?
Za ki ji dalilin bibiyar da muke mata da zarar mun kammala aikin mu.
To, kai kuma daga wace duniya?
Duniyar soyayya, duniyar furanni, duniyar da aka gina ta domin ke.
Ka taɓa ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta?
Kai shi kenan, kai a rayuwarka baka iya gane matan aure?
To kama ne da su matan balle a gane?
Su matan aure ɗabi'ar su, tafiyar su, kai har ta sa kayan su ya bambanta da 'yan mata. Idan ka ga mata aure, a ƙafafuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba budurwa ba.
Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce ai.
Boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
Don Allah ku yi haƙuri ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗinku.
Kin yi lattin awa 2.
Zan biya haddasu.
Ina kuɗin?
Nawa ne?
570,000 ne hadari ba.
Riba ko kuɗin ruwa?
Yadda kika kira shi.
Nawa za ka siye ni?
Ban gane ba.
Ƙaddarar so.
Jabir, ka kai ni ƙasa sannan kai zaton za ka fita nan lafiya.
Ina kuɗin mu? Ina kuɗin mu da kai mana alƙawari?
Faɗa ko
Ba a koya miki gaishe da kwastoman ba ne a wajen aikin naku?
Me za ka muku?
Kun ji. Waitress na tambayar ku me za a kawo muku.
Ina son ki kawo min jollof rice. Bayan nan kuma ina son ki haɗa min da beef, sannan ki haɗa min da Schweppes mai sanyi-sanyi ki kawo min, ina jiran ki.
Yanzu wa ke nake so ɗauki asarar wannan abincin?
Kila na iya miki uzuri in har za ki durƙusa a ƙasa ki bani haƙuri.
Dakata Salima!
Zuciya akwai ta da san mai kulawa.
Kar ki kuskure ki tsuguna.
So ne ya samu abin da yake so, ƙadarar so.
Abin da nake nufi shine zan siyar da kaina in yi amfani da kuɗin in biya ku bashin da kuke bin mahaifina.
Wannan makullin ɗaki na ne a Rabot Hotel, ɗaki mai namba 25. Ki je ki jira ni, zan zo in same ki.
Ƙadarar so.
Yau ne zan ba ma zuciyarka wata saƙo, saƙon da har abada ba za ka taɓa manta da shi ba.
Ban jin akwai saƙon da za ki iya gaya min da zai bani mamaki.
Saƙo ne wanda za ka tafi lahira da shi, wanda har a zare maka ranka ba za ka taɓa mantawa da shi ba.
Ban fahimci maganar ki ba, farin ciki na.
Babu shakka, yau zan kashe ka Najib.
A'a Najib, na sani ba za ka taɓa iya mutuwa ba tare da ni ba. Idan ko har ka mutu ba tare da ka ban amsar soyayya, na yi asarar zuwa duniya. Najib, ka amsa min. Bi ka mu rayu a can duniyar mu ci gaba da soyayya, Najib.
Me ye dalilin da yasa ki so ki kashe ni?
Wallahi san ka ne yasa zan kashe ka.
Dakata!
Da a ce babu zuciya, ƙaunar ki da ba ta mini lahani ba.
Wannan yarinya da ka gani, Ladidi ke. To. Ladidi wanka, Ladidi matan gwamna. Haka baban ke mata kirari.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Ina ƙaunar kikin ji Ladidi.
In life, people go in search of greener pastures, either to achieve an aim or to meet a target.
To kai wane ne kai?
Na Ladidi ne.
Au, kai ne da ma ake cewa ka haɗa sunanka da sunan 'yar gida na?
Wai me yasa mama dai kauyen nan ba sa son farin ciki na ne? Kowanne gara ya zo zai ce yana so na.
Ladidin banza, ladidin wofi.
Gaskiya ka kaki ƙara zagin nan.
Arewa Medium presents Naladidi the series. Lost in the city and in pursuit of his mission in the world of glamour, he comes across many hurdles, faces a lot of challenges, and passes through several tests. What is his fate despite these obstacles? Find out in Naladi.
Da kake takama da shi?
Kai mai takamarka.
Gumurzu, tashin hankali, artabu, bala'i, rigima.
Shi yasa manzo Allah ya ce falyakul khairan aw liyasmut.
Waye kai ne kake takama da shi?
Allah.
Lalle ka riƙe babban bango.
Haba Ladidi, wai yaushe ne zan burge ki ne? Yaushe ki karɓi soyayya ta ne, Ladidi?
Har sai ka zama Adam A. Zango. Umar M. Sharif. Wannan ita ce Rahama Sadau. Kayan nan ta sa a waƙanta na Baby Banza.
Jibi kuma ko kayan Amal Umar.
Maladidi, ta ya za wani ya kamanceceniya da wani?
Ladidi, ladidin baba.
Starring Adam A. Zango, Rahama Sadau, Umar M. Sharif, Amal Umar, and introducing Written by Jamil Nafsin, produced by Suleiman Sazisu, and directed by Alfazazi Muhammad. Naladidi, coming soon on Arewa Medium YouTube channel.